Akwai wani malami da na gan shi da ina ganin sa kamar mutumin kirki, za ga baya cika cikin hayaniya irin wannan. Wani Samson Birnin Kudu, ina jin wa'azinsa, yana da wa'azi ƙwarai, yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma sai na je ya faɗa wata magana cikin satin na gana ta yawo da ita, wadda magana babu adalci a cikinta, cewar a wai Tijjaniya lalle sai an fito an yaƙe ta iya ƙarfi saboda kafircin da yake cikinta da batan da ke ciki da sauransu. So kaga wannan yayi kuɗin goro, wanda Tijjaniya ita ce mafi girman firka masu yawa a cikin musulmai a cikin addinin musulunci. Wannan babu kokonto, babu wanda yake inkarin haka. Wani ɓangaren wasu ɗariƙun za su ga su ma za ga kamar salastu arba'in ne, ko ɗaya daga cikin salatu arba'in, ɗaya daga cikin rubu'i na Tijjaniya. Haka idan ka dawo ɓangaren su Izala ɗin, za ga su da kansu sun shaida jama'a mai yawa ta musulunci, amma kewayen Afirka baki ɗaya, ba ma Najeriya ba, sun ce babu Tijjaniya. Wannan lafazin Jazairi ya rubuta haka da hannunsa. Jazairi ɗaya daga cikin malaman Izala ne a cikin Madina, amma ya rubuta haka da hannunsa a cikin littafinsa mai suna Ila Tasawuf ya Ibadallah. A cikin sa yake faɗa, yake cewa Tijjaniya su ne mafi yawa a cikin alam yau. Ina ba da labarin cewa in kana irga su tun daga wato Turkiya gabashin duniya har zuwa Najeriya yammacin duniya. Na ce wato shi Jazairi ai iya Najeriya ya kalla, bai kalli ƙasashen da suke bayan Najeriya ba, wanda su ma duk Tijjaniya ce baki ɗaya. Amma yana ba da labarin cewa su ne mafi yawa a cikin duniyar musulunci yau. To amma ka zo ka ce da haka suke, wannan kai adalci? Ai da sai ka ce akwai, babu shakka mu ma mun sani akwai ɓata gari, kuma muna yawan faɗa, kuma muna yaƙi da su, Allah ya sani. Amma ka ɗauko yanzu wani mai Kano, wani yanzu wannan su suke Masar Tijjaniya. Ai Tijjaniya a rubuce take. Da ya kamata ka ɗauko irin rubuce-rubucen manyan malaman da suke cikin Tijjaniya, musamman Allah khas na kai ɗan zamani ne, sai ka duba 'yan zamanin Tijjaniya me suka rubuta a cikin littattafansu, me kuma abin da ake addinantuwa da shi. Wannan shine adalci. Misali yanzu akwai su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, su Sheikh wato Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini Maiduguri, yana nan duk ga rubuce-rubuce nan na 'yan Tijjaniya. Ina kaga an halatta wannan kafircin da kake magana a kansa? Saboda ya kamata mutane su yi wa kansu qiyamul layl. Idan an taso magana sai ka ɗauko ka yi abin da ka tsira har a gurin Allah, ba wai abin da zaka zo ka burge yaranka ba ko ka burge wato ƴan ƙungiyar ku ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Sauran zamu yanzu Albani, ai an san caccakar da muke wa Albani, amma da ya zo ya yabi manzon Allah, ya ce lalle ai tawassuli da manzon Allah a cikin littafinsa at-tawassul anwa'u, addu'a muka yi masa saboda ya faɗa abin da yake gaskiya ne a matsayin mu tare da shi. Ibn Usaymin a littafin da na Fiqh Maliki ba mu sa dan izala ko ɗaya, amma Ibn Usaymin ya shiga saboda me? Ya faɗi gaskiya. Ya kamata mutane su dinga adalci idan magana ta taso. Fanzur linassil qawli la min qa'il, ko haka ake faɗa. Yawwa, fal haqqu maqbulun walau min jahili. Annabi ne mai faɗa lokacin da Abu Huraira aka bashi taska ya je ya ajiye ta dukiya, shedan ya zo a sifa ta talaka ina buƙatar taimako. Da ya bashi, ƙarshe da aka yi wannan abin da aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, a ƙarshe sai ce masa mai bari in baka wani sirri, in ka zo bacci ka karanta Ayatul Kursi, babu shedan da zai iya zuwa kusa da kai. Manzala bai ce masa washe gari sai ce sadaqaka wa huwa kazubun. Mutum ne makaryaci, ko kuma shi wannan shedanin makaryaci ne, amma a nan yayi gaskiya. To saboda ba za a ce kawai ka zo ka yi condemning din, kuma sai ga ina wani alfalu a cikin yin haka? Ba alfalu, ba alfalu. Ya kamata mutum ya yi wa kansa kiyamul laili a lokacin da zai yi magana, ya san irin lafuzan da ya kamata ya dinga faɗa wanda ba zai zama to ya zama abin suka ko kuma abin manganu ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka ba mu sadadi. Shi sa ɗazu na yi wani program a gidan Nasara Radio yau ɗin nan, aka yi tambaya cewar wai me isa ne ake samun ɓata gari a cikin musulmai har yau? Kaga an ce an zo masallaci an samu bata, an samu a shiga masallaci a sace agogon masallaci, a sace injin masallaci, a lasfika masallaci, a rasa wai shi dai ba John ne izo ya sata ba, ba Peter ne izo ya sata ba, a cikin musulmai dama wannan mukullin da aka sa musulmai yan uwanmu muke gudu kan ɓata gari su zo su yi wannan aikin. Na ce abin da zan yi wannan tashin hankalin shine rashin karantarwa irin ta magabata. Magabata za ka samu akwai ilimin da ake koyarwa, koyar da sallah, koyar da tsarki, koyar da azumi, koyar da fiqhu, hadisi da sauransu. Akwai kuma wani malamin kawai aikin sa tsoratar da muminai game da Sha'anin lahira da sha'anin mutuwa. Wa'azi wanda zaka je irin wayannan malaman ma galibin su ko kama ayoyi ma da hadisi ba sa yi. Galibi sai a ta fito maka da yadda al'amura suke, ka jiranka ya tsorata. To yanzu duk an daina wannan wa'azin kwata kwata. An kaje abu raddi aka yi, wani yau wani raddi, wani ya kama sunan wani a mambarin juma'a. Wai mambarin juma'a da zaka zo ka samu al'umma a masallacinka, ba iya mutanenka ne suke zuwa ba. In dan izala ne kai, ba izala ne kadai suke zuwa masallacinka ba. In dan dariƙa ne kai, ba dariƙa ne kadai suke zuwa masallacinka ba. Amma sai ka kama sunan wani ka ne masa raddi. A ina? A mumbari, ba ma a keɓantaccen wani guri da kake karatu ba. Sai dama dama ka koma wani gurin ka zauna kai, amma a mumbari da masallaci ba naka ba ne, na Allah ne. Shi sa abin mamaki, wai da har zaka ji cewa mutane suna ce mun wai na zo masallaci ina ta magana, me yasa za su zo mun? Wajen ka suka zo? Ba wajen ka suka zo, wallahi masallacin Allah suka zo. Kai kana magana an zo ma masallacin ka, baka da masallaci malam. Wa annal masajida lillahi, haka Allah ya ce. Amma ka zo ka zo na masallaci kana kama sunayen mutane, wane mai kaza ne, wane ma kaza ne, wane mai kaza ne. Wannan kuskure ne. Kai yanzu lafiya kalau a wajen Allah baka da komai, garau kake. Allah ka sa mu dace. To saboda haka a su ba sahabbai gaba ɗin su ne gaba ɗin suke ba da karatu ba, ba kowanne ne ke ba da fatawa ba. Wa inna ma kana zalika mukhtassan bil hamilina al-Qur'an al-arifina bi nasihi wa mansuhihi wa mutashabihi wa mukamihi wasa'ir dalalati, da sauran dalilansa, bi mata qahu na daga abin da suka tira min annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw min man sami'ahu minhu, ko kuma wanda ya ji daga manzon Allah, wa min iliyatim, ko kuma daga wajen manyan sahabban manzon Allah. Wa kanu yusammuna lidhalika alqurra, dan haka kiran wayannan sahabban alqurra, ay alladhina yaqra'una alkitaba, wayanda suke karanta alqur'ani. Li'anna al-araba, domin su larabawa, kanu ummatan ummiyya, al'umma ne wanda suke ummiyai. Faktassa man kana minhum qari'an lil kitabi bi hadha al-ism, sai zamanto wanda yake bantu da wannan wato karatun qur'ani din, sai zama ana kiransa qari ligarabati yawma idin, saboda wato bakuntarsa a wannan lokacin. Wa hadhihi isharatun, wannan ishara ne ila anna fi sahabati fuqaha, cewa cikin sahabban manzo Allah akwai faqihai, wa an wa lahum atba, suna da mabiya. Wa kana Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Abbas ya kasance, Allah ya yarda shi, min sahabati alladhina lahum atba, yana cikin sahabban da suke da mabiya fil fiqi, a cikin fiqi, ya maluna fi qawlihim, wanda suke aiki da faɗin sa. Wa musalasun, su uku ne: akwai Abdullahi ibn Abbas da Ibn Mas'ud da Zaid dan Sabitin, duk wannan suna da ɗalibai. Wa fi zalika yaqul Iraqi, ta wannan ne Iraqi ke faɗa, ya ce wa hawa wa Zaidun wa Ibn Abbas lahum fil fiqi atba'un yarawna qawluhum. Wato da shi Abdullahi bin Mas'udin da Zaidu dan Sabit da Ibn Abbas, lahum fil fiqi atba'un, suna da mabiya a cikin fiqihunsu, yarawna qawluhum, wanda suke ganin wato a faɗin su kuma suna biyayya ga wannan faɗin nasu. Wannan ga za mu tsaya nan ko? Eh, da so nake yi mu kare wannan muqaddimar a sati mai zuwa insha Allah, dan mu shiga karatun nan gadan gadan. Shi kansa wannan Arradu ala Ibn Hazm ɗin nan, ina ga za mu jinkirta shi. An gane? Dan jama'a sun kago a ji an fara karanta fiqh ana kawo dalilai. Ko? Eh, so haka ina ga za mu idan muka je a ita, duk da cewa ita wannan shi wannan babi din yana da muhimmanci ƙwarai, raddi ga Ibn Hazmin din akan maganar a inkarinsa ga kiyasi. Ina fatan gani. Yawwa, shi ta muka ɗauko raddin daga jawabin shi babban malamin nan Muhammad Aminu Shinkidi, wanda ɗaya daga cikin malaman Shankida, wanda ya zauna a cikin garin Saudiya, masa wato Madina, kuma ya zama ya ba da karatu ƙwarai da gaske, kuma malami ne bi ma'anar kalma ƙwarai da gaske. Duk wanda ya bibiyi al'amuransa, to ko da dai bai da yana da ɗan saɓani da kai a cikin fahimta, to amma malami ne ƙwarai. Tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an yana shaida kan cewa malami ne. Kuma nan mun in ba manta mun karanta rubutun da ya akan haƙƙin iyayen manzon Allah. An gane? Eh, tare da cewa ya zauna a Madina kuma ya zauna ya dan shafi aƙidun nasu na wannan fahimta tasu ta izala, to amma babu shakka bai yi rawa ba akan haƙƙin iyayen manzon Allah ko kaɗan. Ya kuma kawo dalilai damigai wanda dole Duk rashin fahimtar ka fahimci wannan al'amarin cewa akwai son zuciya a cikinsa. Allah ya samu dace.